أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin Juma'a, ranar Juma'a ko sallar Juma'a. Amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya mafarkin ranar Juma'a, Allah zai haɗa masa al'amuransa waɗanda suka watse, sannan ababen da suka masa tsanani za su yi sauƙi, kuma albarka za ta kasance gare shi insha Allahu. Wanda ya mafarki ya ga mutane a ranar Juma'a suna sallar Juma'a a masallacin Juma'a, shi kuma yana gidansa bai je ba, kuma duk da yana jin kabarbarin nasu da ainihin ababen da suke yi a wajen sallan. To wannan mai irin mafarki, idan shi wani shugaba ne ko yana da wani sarauta, to mafarkin nasu tana nuni da za a tumɓuke shi. Allah shi kiyaye mu. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga yana tsananin kula da kiyayewa ga sallar Juma'a, to wannan mai mafarki, mafarkin nasa yana nuni da zai samu girma da ɗaukaka a rayuwarsa insha Allahu. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ji mai faɗi yana faɗa masa cewa yau Juma'a, to hakan na nuni da akwai wani al'amari wanda shi mai mafarkin yake ɗaukansa da alkhairi, amma abun ba alkhairi ba ne. A sannan mafarkin sallar Juma'a, mutum ya mafarki yana sallar Juma'a, hakan yana nuni da mai mafarkin zai wata tafiya mai alfarma wanda zai samu arziki a cikinta insha Allahu. Ita dai sallar Juma'a a mafarki cikan buri ne da samun farin ciki da haɗuwa da masoyi da ainihin biyan buƙatu in Allah ya yarda. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin sallar Juma'a da ranar Juma'a. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku yi share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Muna sauraron tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu za mu amsa muku su insha Allahu a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.